Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran White Blood TV tare da ni, Zainab Mai Agogo. Farko ga muhimman kanun su. Jam'iyyar PDP ta soki ƙudurin Ganduje na ciyo bashin naira biliyan 10. Za a sake toshe layukan sadarwa a Zamfara. 'Yan sanda a Kaduna sun hallaka gawartattun 'yan bindiga. Atiku Abubakar ya ɗauki Ifeanyi Okowa a matsayin wanda zai yi masa takarar mataimakin shugaban ƙasa. Dandazon musulmai sun fita zanga-zangar nuna rashin jin daɗin kalaman ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. A yau muna Alhamis 16 ga watan Zulƙida na shekarar 1443 wanda ya daidai da 16 ga watan Yunin shekarar 2022 Sunana Zainab Mai Agogo ɗauke da cikakkun labaran.
Hijiriya, Miladiya.
Jam'iyyar adawa ta PDP ta soki ƙudurin gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje na ciyo bashin naira biliyan 10 domin sanya kyamarorin CCTV da sauran kayan aikin inganta tsaro da gwamna ya ce zai siya. A wani sako da ya fitar da yammacin Alhamis ɗin nan, sakataren yaɗa labaran jam'iyyar Bashir Sanata ya ce gwamnati na son fakewa ne da guzuma a harbukar sana, wato a fitar da kuɗin da sunan inganta tsaro amma a karkatar da su zuwa ga wani abin na daban. Ya ƙara da cewa ba komai ne matsalar tsaro ba illa rashin ilimi ga matasa da kuma matsalar rashin aikin yi. Idan aka samar wa matasa aikin yi kuma aka samar masa da ingantaccen ilimi, to babu shakka an yi maganin kaso 85 cikin 100 na matsalar tsaro. Bashir Sanata ya kuma ce a wannan lokacin wanda jam'iyyar APC mai mulki ta lalata harkokin tattalin arzikin ƙasa tare da haifar da matsalar rashin tsaftataccen ruwan sha da ibada da kuma jefa 'yan ƙasa cikin fatara. Gwamnatin jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya ta sanar da cewa idan buƙatar sake toshe layukan sadarwa ta taso, za a aiwatar da hakan ne ba tare da wani ɓata lokaci ba. Gwamna Matawalle ya sanar da hakan ne a wata sanarwa da ya fitar, yana musanta raɗe-raɗin da ake yi cewa za a rufe layukan sadarwa a Zamfara a karo na biyu. Sanarwar ɗauke da sa hannun mataimaki na musamman ga gwamna Matawalle ya fitar, Zailani Baffa, na cewa duk da cewa kawo yanzu babu wannan maganar a ƙasa kamar yadda ake yada jita-jita, sai dai akwai yiwuwar faruwar hakan idan buƙatar hakan ta taso. Ya kuma jaddada cewa gwamna Matawalle ya damu matuƙa da matsalolin tsaron jihar kuma yana cikin damuwa saboda halin da 'yan bindiga ke jefa al'ummar jihar. A baya dai gwamnatin ta Zamfara ta ɗauki irin wannan mataki lokacin da hare-hare da satar mutane domin neman kuɗin fansa ya ƙazanta. Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta ce jami'anta sun yi nasarar hallaka wasu gawurtattun barayin daji su huɗu waɗanda suka jima suna addabar mazauna garin Saminaka da ke yankin ƙaramar hukumar Lere. Mai magana da yawon rundunar DSP Muhammad Jagila ne ya bayyana hakan ga manema labarai. Ya ce jami'an rundunar sun samu nasarar ne a wata arangama da suka yi da barayi a babbar hanyar Saminaka zuwa birnin Jos ɗin jihar Plateau. Gidan talabijin na Channels ya rawaito cewa yayin arangamar, 'yan sanda sun kuma samu nasarar kammala kwato bindiga kirar AK-47 guda ɗaya da wata kirar AK-49 da kuma tarin alburusai da mota kirar Sharon kalar shuɗi wadda suke amfani da ita. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a zaɓen baɗi, Alhaji Atiku Abubakar, ya zaɓi gwamnan jihar Delta Ifeanyi Okowa a matsayin mataimakinsa idan ya samu nasara a zaɓen. Tashar talabijin ta Arise ta rawaito cewa Atiku Abubakar ya sanar da hakan ne da tsakar ranar yau Alhamis. Haka kuma tashar ta bayyana cewa ɗan takarar shugaban ƙasar a PDP ya bayyana zaɓar Okowa ne a shalkwatar jam'iyyar da ke birnin tarayya Abuja. Idan muka leƙa ƙetare kuwa, dandazon musulmi a ƙasar India sun yi zanga-zangar nuna ƙin jinin kalaman ɓatanci da aka yi wa shugaban halitta Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallam. Mutanen sun fito bakin ofishin jakadancin India a Bangladesh ɗauke da tutoci da alluna da suke rubuce da nuna ƙaunarsu ga Annabi tare da nuna rashin amincewa da abin da aka yi. To mai sauraro, ƙarshen labaran White Blood kenan, amma kafin mi sallama ga maimacin muhimman kanun su. Kun ji cewa jam'iyyar PDP ta soki ƙudurin Ganduje na ciyo bashin naira biliyan 10. Za a sake toshe layukan sadarwa a Zamfara. 'Yan sanda a Kaduna sun hallaka gawartattun 'yan bindiga. Atiku Abubakar ya ɗauki Ifeanyi Okowa a matsayin wanda zai yi masa takarar mataimakin shugaban ƙasa. Kazalika kun ji cewa dandazon musulmai sun fita zanga-zangar nuna rashin jin daɗin kalaman ɓatanci ga Annabi. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka wajen kammaluwar shirin, musamman Abdulbasit Abdulmumin da kuma Abbas Abdulrahman, Zainab Mai Agogo ke cewa mu huta lafiya.